Falalan watan Almuharram, sabuwar shekara na addinin Musulunci kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya taimake shi da falalansa da rahamansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan kai azumi ranar juma'an ta farko a cikin watan, Annabi ya ce Allah ya gafarta maka dukkanin zunubanka na farko wanda kai tun daga farkon balaganka har ya zuwa yau ran da kai wannan azumin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kuma Allah ya ba shi dama ya taimake shi ya yi azumi guda uku a jere, ranan Alhamis da ranan Juma'a da ranan Asabar a jere haka, Annabi ya ce Allah zai sa a rubuta maka ladan ibadan shekaru 900, in ji manzon Allah. Ladan ibadan shekaru 900, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma in Allah ya baka dama ka yi azumi a cikin watan Almuharram, Annabi ce duk azumin rana ɗaya a cikin watan, Allah zai sa a rubuta maka lada da daraja kamar kai azumin kwanaki 30, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku ta bibiyan mu, in Allah ya so yadda za mu kawo maku falala da daraja da nafilfili da abubuwan da ake yin su a cikin wannan wata.